Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku ji cewa shahararren mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi iƙirarin cewa ba zai ƙara yi wa mai girma shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari waƙa ba har sai 'yan ƙasar masoya Muhammadu Buhari sun biya shi, kuma za su sa wannan kuɗin tallafin waƙa ne ta akawun ɗin ajiyar ta mawaƙin Rarara, wanda wannan waƙa ya yi mata ikirari da kainuwa da shan Allah. To wannan kenan. Baya da ikirarin da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya na cewa sai masoya Buhari sun biya shi sannan zai ƙara yi wa Muhammadu Buhari waƙa, mun ji cewa a wannan satin da ya gabata mawaƙin ya yi kyautar tsala-tsalan motoci guda biyu, inda mawaƙin ya mallaka wa shahararren makiɗin nan Umar M. Lawan mota ƙirar kwamfureso da kuma 'yar gidan marigayi Rabilu Musa Ibro, inda ya bata durmusheshiyar mota ta gani ta faɗa. To a nan dai za mu ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, duk da ana ganin a wani ɓangaren mawaƙin yana baƙanta wa mutane, amma kuma shi mutum ne mai duba zuwa na ƙasa da shi wa'yanda ba su kai shi tashi ba, yakan yi taimako ire-iren haka. Shin a wannan karo masoya Muhammadu Buhari za su tura wa wannan mawaƙi ainihin wannan tallafi da ya ce zai yi wa shugaban waƙa, wanda waƙar ya ba ta suna cewa Kainuwa da Shan Allah? Sai mun ji daga gare ku. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu. Mun gode.